نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a, 11 ga watan Jumadal Akhira, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 10 ga watan March, shekara ta 2017. Lokaci ne da muke nuna godiyanmu ga Allah Madaukakin Sarki da ya ba a Sheikh Muhammad Nuruddin Mujahid, babban sakataren majalisar malamai ta jihar Kaduna, dama na ya ansa gayyatan da muka yi mai domin gabatar da wa'azin addinin Musulunci a wannan makaranta tamu ta Darul Hadith Salafiya da ke nan unguwar Magume a nan Zaria. Kuma malam ya ansa wannan gayyatan da muka yi mai, gashi Allah Madaukin Sarki ya kawo shi. Ana fatan Allah Madaukin Sarki zai yi ma malam gudunmuwa da jagoranci, ya faɗa abin da yake daidai, mu kuma Allah ya taimake mu wajen aiki da abin da yake daidai ɗin. Ba zan tsawaita ba sakamakon lokaci. Allah gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم العليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما نافعا. رب زدنا علما نافعا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Malam ya riga ya ambaci kwanan wata, ba sai mun yi maimai ba, sai dai in ce ina mana barka da sake saduwa karo na biyu a wannan rana ta Juma'a, kuma muna amfani da wannan dama mu yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya rayar da rayuwarmu, ya wanzar da mu zuwa ganin wannan rana. Sannan kuma muna godiya ga malam da ya ba mu damar halartar wannan majalisi nashi mai albarka don haɗuwa da 'yan uwa mata don tunatar da kawunanmu akan abin da ya shafi addininmu. Ina fatar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bani ikon faɗin daidai, Allah ya sa ku fahimci daidai, Allah Ta'ala ya sa mu yi tarayya gurin aikata daidai. Kamar yadda aka sani, muzakkira ta shigo hannu mai suna Arraka'iz fi Tarbiyatul Abna. Za ki iya cewa dashe-dashe a cikin tarbiyyar 'ya'ya, ko ki ce ginshiƙai, ko ki ce wasu filoli da ko turaku waɗanda su ake fara kafawa karan farko a gurin tarbiyyar yara. Wannan littafi ne mai kima da wani babban malami mai suna Abdulrazak Ibn Abdul Muhsin Albadari ya wallafa. Allah ta'ala ya masa rahama, Allah ya ƙara yalwata masa iliminsa, kuma Allah ya amfanar da mu a cikin rubuce-rubucensa. Ba tare da tsawwalawa ba wurin bayanin ko shi wane ne, duba ga lokaci mun ɗan makara wurin zuwa saboda wasu 'yan dalilai da suka fi ƙarfinmu. Muna fatan za a yi mana afuwa don ya kamata a ce awa 1 da ta wuce muna nan, amma wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kai tsaye idan muka duba muzakirar, za mu iya cewa mu ɗauki karatun a matsayin muhadara, ko mu ce a matsayin daura, ko mu ce karatu. Awa 1 ba za ta yiwu ba mu ba wannan littafi haƙƙinsa na bin gaba-gaba da kuma ƙila shigo da wasu abubuwa da malam bai zubo su a cikin littafin ba, don ƙila fa'ida su ko kuma munasaba za ta iya sawa a yi haka. To nake ganin aimin haƙuri, ƙila zai wahala in ce mun bi abin gaba-gaba, sai dai tunda abin yana hannunku, a yayin da nake karantawa ko a yayin da nake bayani, na tabbatar da ɗaliban ilimi ne, kuma kun san tashar da na tsaya, kuma kun san tashar da zan tashi insha Allahu ta'ala. Allah nake roƙo ya mana muwafaka. Malam yake cewa yana daga cikin al'amari mai mahimmancin gaske, fa inna min ahammil wajibatil jasima wal amanatil azima allati yajibu ala al-abd an ya'taniya biha fi hadhihi al-hayat abna'ahu min haythu tarbiyatihim wa ta'dibihim wa nusihim wa tawjihihim, fa inna al-abna min jumlati al-amanat al-azima التي أمر الله برعايتها وحفظها كما قال تبارك وتعالى، أو كما قال عند ذكره لأوصاف المؤمنين: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Malam yake cewa yana daga cikin wajibai masu mahimmanci, masu girma ƙwarai da gaske, haka amana ce babba wacce ya zama wajibi ga dukkanin mutum ya yi ƙoƙarin kulawa da wannan amana a cikin wannan rayuwa tashi. To babu kamar 'ya'ya da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, ta fuskar tarbiyyarsu, ta fuskar ladabtar da su, ta fuskar yi musu nasiha, ta fuskar nuna musu hanyoyin da ya kamata su bi, domin su 'ya'ya suna daga cikin jimlar amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a kiyaye ta. Amana ce mai girma wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a kiyaye ta, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata wurin siffanta bayansa mummunai na ƙwarai. Ubangiji ta'ala ya ce: "Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un." Su ne waɗanda dangane da amanoninsu, dangane da alƙawulla da suke yi, mutane ne masu tsarewa, mutane ne masu kulawa da amanoni da kuma alƙawulla da suke yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakanan Ubangiji ta'ala ya ce: "Ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun." Ya ku waɗannan da suka yi imani, kada ku ha'inci Allah subhanahu wa ta'ala, kada ku ha'inci manzon Allah, kada ku ha'inci amanonin da ke tsakaninku. Waɗannan ayoyi guda biyu suna nuna mana mahimmancin riƙon amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya miƙo mana. Wannan ya nuna kenan ‘ya'ya da Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mu da su, to amana ce Allah ya ɗaura ya miƙa miki. Saboda haka kakki ci amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya baki. Wallahu subhanahu wa ta'ala kama annahu wahaba al-aba'a hadhihi an-ni'mata al-'azima, qala: lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya yi baiwar wannan ni'imar ga iyaye, to shi Allah da karan kansa yake faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa: "Lillahi mulku samawati wal ard." Mulkin sammai gaba ɗaya Da mulkin ƙasa gaba ɗaya to na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ya khluqu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya ga dama. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama a bayan ƙasa yana halitta, ba kuma mai tambayan shi dan me yayi wannan halittar. Shi yasa ya ce ya habu liman yasha'u inatha, Allah yakan yi baiwar ‘ya'ya mata ga wanda ya ga dama, sai ya zamanto duk ‘ya'yanta mata ne. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, hakanan kuma yakan yi baiwar ‘ya'ya maza ga wata, in ya ga dama sai miƙa ma wannan. Wani wuri ya ce au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko ya cakuɗa ya aurar da su, ma'ana ya haɗa su ya ba su mata da maza, sai ki ga wata ta haifi mata da maza. Kuma wani wurin sai Allah subhanahu wataala ya ce in ya ga dama kuma sai ya kyala wata ba ta haihuwa. To wannan duk kaddarawa ce ta Allah subhanahu wataala. Fa innahu qad i'tamanahum alaiha wa aujaba alaihim huquqan wa wajibat wa ja'alaha imtihanan wa ikhtibaran lil aba. Lallai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya miƙa wa iyaye amana ‘ya'yansu, kuma ya wajabta musu haƙoƙi da suke wajibai da ya kamata su tsaya su kula ta fuskar ‘ya'yansu, kuma ya sanya hakan ya zamanto wata jarrabawa da wata gwadawa ga su iyayen. Fa in qamu biha tijahu abna'ihim kama amarahumullahu kana lahum inda Allahi ajrun azim. Idan iyaye suka yi ƙoƙarin kulawa da wannan amanar ta fuskar 'ya'yansu, to sai Ubangiji ta'ala ya ba su lada mai girma wa thawabun jazil, kuma Allah ya ba su sakamako mai yawan gaske. Wa in farratu fiha, in ko suka yi sakaci suka ki kulawa da wannan jarrabawar, wannan amanar da Allah ya ba su, to malam yake cewa faqad arada anfusuhum lil uquba bi hasabi tafaritihim. To lallai ko shakka babu sun bijirar da kansu zuwa ga uqubar Allah subhanahu wataala gwargwadon sakacin da kowa yayi. Dukkan wanda Allah ya bashi amana yayi sakaci ya kirkewa, to wannan kamar yana tallata kan shi ne zuwa ga me? Zuwa ga uqubar Allah subhanahu wataala. Gwargwadon sakacinsa, gwargwadon uqubar da Allah subhanahu wataala zai yi masa. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah yana cewa ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidad. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsare kawunanku, ku tsare iyalanku daga shiga wata wuta wadda makamashinta mutane ne da duwatsu, a tattare da ita akwai mala'iku masu kaushi masu tsanani, ba sa sassautawa ga dukkan wanda aka kaɗo shi cikinta, kuma ba sa saɓa wa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, masu aikata dukkan abin da Allah ya umarce su ne. Fal'aya aslun azim, wannan aya asali ce mai girma fi wujubi ri'ayatil aulad wa tarbiyatihim wa inayati bi ahwalihim. Asali ne mai girma wurin nuni akan wajabcin kulawa da 'ya'ya, wajabcin kulawa da tarbiyyar yara, wajabcin kulawa da harkokinsu yau da gobe. Wannan aya asali ce mai girma na lalle mutum ya tashi ya tsaya tsayin daka, ya tsaya tukuru wurin kulawa da harkokin 'ya'ya, domin in yi sakaci to ana jiye masa tsoron aukawa cikin wannan wato ko ainihin gargaɗin da Allah subhanahu wata'ala ya yi a cikin wannan aya. Shi yasa Imamu Ali bin Abi Talib, Allah ta'ala ya ƙara masa rahama, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa wurin bayanin wannan aya ya ce allimuhum wa addibuhum, ku sanar da su, ku koya musu karatu, kuma ku tarbiyantar da su, ku ladabtar da su. Wato ku ya zamanto kuna koya ma 'ya'yanku karatu, kuna koya musu abubuwan da suke ababe ne da ake buƙata a rayuwa, sannan kuma ya zamanto kuna ladabtar da su, kuna tarbiyantar da su, kuna nuna musu ababen da ya kamata su yi, kuna jawo hankalinsu akan abin da bai kamata su yi ba. Ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙarfafa wannan zancen da kuma bayanin wajabcin hakan ga iyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sai ya ce al-imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal rajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ula an ra'iyatiha, wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wannan hadisi ne mashahuri A wurin al'umma, Ubangiji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga misali da ababai guda huɗu. Bayan kalmar kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi da aka buɗe hadisin da shi, kuma aka tuƙe aka rufe hadisin da shi, an ambaci ababe guda huɗu tsakankanin waɗannan wato ko ainihin lafuzza. Mutum na farko shine shugaba, mutum na biyu shine magidanci game da iyalansa, na uku mace game da kulawa da al'amarin gidan mijinta, na huɗu bawa ko kuma wato ko ma'aikaci game da dukiyar mai gidansa. Waɗannan an ambace su ne bayan an dunkule su a cikin faɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sai ya zamanto an yi wani takhsisi ne ba'da ta'mim. Malamai kuma suka ce in aka yi takhsisi ba'da ta'mim, to yana nuni akan girma da mahimmancin abun nan da aka khassase bayan an ambace shi a can gurin. Wannan kuma ko a cikin Alkur'ani mun sha ganin irin wannan. Misali, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwan lil kafirin. Gashi Allah ya ce man kana aduwwan lillahi, wanda ya kasance yana adawa da Allah, wa rusulihi wa mala'ikatihi, yana adawa da mala'ikun Allah, wa rusuli, yana adawa da manzannin Allah, sai ya ce wa Jibrila wa Mikal, kuma yana adawa da Jibril, yana adawa da Mika'il. Wanda kuma da Jibril da Mika'il sun shiga cikin ƙarƙashin me? Wa mala'ikatihi, amma kuma sai aka yi takasisun su bayan an ammame su a cikin magana da ta gabata. To wannan malamai suka ce duk inda aka yi wannan, to yana nuni akan mahimmancin kalmar da aka keɓance ta bayan an ambace ta a dunkule. Wannan hadisi yana nuna mana mahimmancin kulawa da dukkanin wanda ya zamanto yana ƙarƙashin kulawarki, sawa'an ɗa ne ko wacce take miki hidima a gida tana ƙarƙashin kulawarki, to wannan amana ce aka damka a hannunki, kuma za a tambaye ki game da wannan amanar da aka baki. Kenan wannan hadisi na daga cikin maganganu da ke ƙarfafa zance wurin kulawa da al'amarin yara da kuma kiyaye wannan amana. Shi yasa malamai suka ce qauluhu mas'ulun tadhkirun bi su'alillahi lil abd min hadhihi al amanat. Da manzo Allah ya ce mas'ulun, to kamar tunatarwa ne game da tambayar mutum da Allah subhanahu wata'ala zai yi ranar tashin alkiyama idan ya tsaya a gaba gare shi game da amanonin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Sai ce bal qala ba'du ahlil ilm, ya ce kai wasu ma malamai cewa suka yi inna Allaha yas'alu al-walida an waladihi yawm al-qiyamati qabla an yas'ala al-walada an walidihi. Ubangiji tabaraka wata'ala zai tambayi uba game da ɗansa ran tashin alkiyama kafin ya tambayi ɗan game da uban ran tashin alkiyama. Fa innahu kama anna lil ab ala ibnihi haqqan falil ibni ala abihi haqqan. Domin kamar yadda ɗa yake da haƙƙi ga uba, to shi ma uban yana da haƙƙi ga ainihin ɗa. Kenan kada wani ya tauye haƙƙin wani, kowa ma'aboci haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Ibn Umar yana cewa addib ibnaka fa innaka mas'ulun an waladika madha addabtahu wa madha allamtahu wa innahu mas'ulun an birrika wa tawa'iyatihi laka. Yace ka ladabtar da ɗanka domin kai za a tambaye ka game da ɗanka. Wane irin ladabi kama ɗanka, me ka koya masa, kamar yadda kuma shi ɗan za a tambaye shi game da biyayya da ya maka, wace irin ɗa'a ya maka, ya amsa, ya miƙa wuya, ya maka biyayya ko bai maka ba, shi ma sai an tambaye shi kamar yadda kai ma sai an tambaye ka. Ashe dai al'amarin na a tambayi kowa ne, a tambayi shi ɗa game da biyayya ga iyaye, a tambayi su iyayen game da sauke haƙƙin 'ya'yansu. To wani yana daga cikin al'amura masu mahimmancin girman gasken gaske da ya kamata a ba su kulawa. Wallahu subhanahu wa ta'ala kama ausal abana bi birri abaihim wa wujubil ihsani ilaihim bi qawlihi wa wasaina al insana bi walidayhi husna faqad awsal aba bil abna'i aidan. Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya yi wasiya ga 'ya'ya da su yi biyayya ga iyaye da kuma wajabci na kyautata wa iyaye kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa wasaina al-insana bi walidayhi husna, mun yi wasiya ga ɗan adam da ya kyautata ma iyayensa. To haka nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi wasiyar su ma ga iyaye har ila yau da su kula ga al'amarin 'ya'yansu. Ashe al'amarin da ya za mu fahimci cewa ko ina ana taɓawa, a taɓa ɓangaren 'ya'yan, a taɓa ɓangaren iyayen, don a samu daidaito, don kuma a samu kowa an sauke mashi haƙƙinsa da ke kai. Shi ma za a tambayi iyayen game da tarbiyyar da suka yi ma 'ya'yansu da kuma ladabin da suka yi masu.
Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce, yusikum Allahu fi auladikum. Ubangiji ta'ala yana muku wasici game da 'ya'yanku. Allah yana wasici cikin al'amarin da ya shafi 'ya'yanku. Wannan yana daga cikin al'amari mai mahimmancin gaskiya, 'yan uwa, a kula kuma a kalli abin ta fuska mai kyau kuma da ido na rahama, don ya zamanto an baiwa dukkanin ma'abuci haƙƙi haƙƙinsa. Wa qad akhbarana nabiyyuna al-kabir karim salawatullahi wa salamuhu alaihi anna lil walidaini ta'athiran baligan ala abna'ihim. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba mu labari cewa iyaye suna da tasiri ƙwaran gaske game da wato ko ainihin 'ya'yansu, fi aqaidihim, ta fuskar da ya shafi aƙidun 'ya'yansu, wa adiyanihim, ta fuskar abin da ya shafi addininsu, riƙonsu da addini, fadlan an akhlaqihim wa tiba'ihim, bugu da ƙari kuma musamman abin da ya shafi kuma ɗabi'unsu da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara su da su rayu a kai. Akwai buƙatar iyaye su kula su tabbatar da 'ya'ya sun kafu akan turba, sun samu istiƙama akan tsarin fitira da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci 'ya'ya ko ya halicci al'umma wato ko ainihin akanta. Shi yasa malam ya ce, faƙala kullu mauludin yuladu alal fitra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce duk wani ɗa da ake haifuwa a bayan ƙasa, to ana haifan shi ne akan fitra, ana haifansa ne akan tsari irin wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so kuma yadda da shi. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Sai ya ce kamithlil bahimati tuntijul bahimata hal tara fiha aljada'a. Ya ce to iyaye ne matsalas, su ne ke maida shi mai ba yahude, ko su maida shi ba nasare, ko su maida shi ba majuse mai bautar wuta. Sai ce kamar dabba ce da take haihuwar dabba, shin ko kuna ganin wata tangarɗa, gurgunta ko tsagewar kunne ko wani abu makamancin haka a jikin wannan dabbar? Ba a gani. Duk abin da za a gani dai shi mai dabban ne ya haifar, amma ita dabba sai ta haifi wato ko ainihin dabba salin alin, babu wata wato ko ainihin matsala. Shine malai yake cewa wa hadha mathalun baligun mahsus, wannan misali ne gamsashe da zaka iya tsinkayo shi. Fa innal bahimata tuntaju fil ada wal mushahada baha'ima salima min al uyub wal afat. Domin dabba a al'ada da abin da ake gani, to kuma takan haifi dabba yar uwarta ce, wata ko kubutacciya daga aibi ko kubutacciya daga dukkanin wata matsala. Falaysa fiha jaza'un aw qata'un fi yadiha aw udhniha aw rijliha. Zaka ga babu wata matsala, kunnanta bai yanke ba, wata ko ainihin hannunta bai karye ba, ainihin kunnanta bai tsage ba, sannan kuma kafar ta bata ainihin karye ba. Wa inna ma yahsulu zalika min sahibiha aw ra'iha, imma bi ihmalihi aw bi fi'lihi mubashara. Yace hakan in kaga dabba ta samu an mata, an tsaga mata kunne, ko an huda mata hanci, ko an ji mata ciwo a kafa, ko wani abu makamancin wannan, to hakan yana faruwa ne ga mai ita da ya shafe ta da hakan, ko kuma makiyayi kila wurin duka ko wani abu makamancin wannan, sakamakon sakacin da ya yi ya sa ta samu wannan ciwo, ko kuma dai shi ya yi mata hakan don ya zamanto wata alama ko wani abu makamancin wannan. Abin nufi dai a nan a taƙaice, ɗa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo shi duniya ne akan tsari na musulunci, ya kawo shi duniya ne akan yayi musulunci. Iyaye su ne suke da tasiri wurin jirkice yaronsu. Idan ɗa ya faɗo gidan musulunci, zai amshi musulunci. Idan ya faɗo gidan da ba na musulunci ba, sai ya bi addinin iyayensa. Haka zalika idan ya faɗo gidan Yahudu ko Nasara ko Majusawa, sai ya tashi a irin wannan tsari. Da za a haifi ɗa a ƙasar Hausa, a ɗauke shi a kai shi ƙasar Inyamurai, zai tashi da Hausa ko zai tashi da Inyamuranci? Zai tashi da Inyamuranci, saboda bi'ar da ya tashi a kanta, ɗabi'ar da suke da addinin da suke a kai zai tashi. To wannan za ki iya ganewa ashe ɗa, iyaye da bi'a da kuma yadda iyaye ke jibintan al'amarin yaro akwai matuƙar tasirin gaske wurin wato ko ainihin tarbiyyar 'ya'ya. Fa haka zal ibn fa innahu yuladu alal fitra, haka nan ɗa akan haife shi akan wannan tsari na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idza ta'allama al-kadhiba, idan kaga yaro yana ƙarya, awul gish, ko yana algush, awul fasad wal inhiraf, ko kaga yaro yana ɓanna, ko ya karkace ya bi wata ɗabi'a da ba ta ƙwarai ba, aw ghairihi min al munkirat, ko ya ɗibi wata ɗabi'a dai cikin ɗabi'un da ba a so, kowa na kyamar wannan ɗabi'a, fa innahu li amrin kharijin anil fitra. To wannan wani abu ne daga waje, Ba a cikin fitarar yake ba, daga waje ne ya ɗebo. Shi yasa sai kiga idan kika ɗauki yaro kika kai shi gidan da aka saba zage-zage, sai kiga yaro ya tashi da zage-zage. Ko da gidan haya ne, kin saba riƙe yaranki cikin gida, cikin ɗaki, ba sa zage-zage, ba sa faɗin batsa, ba sa faɗin dukkan magana da bata dace ba. Amma in zaman ku nan Allah ya kaddara ya ƙare, kuka koma wani gurin kuka zauna cikin jama'a, sai kiga yaro ya ɗibi ɗabi'ar da ya ga ana yi a wannan guri. To hakan kan sa sai yaro ya tashi da furta wasu kalmomi da ainihin ba su dace ba, au ghairihi min almunkirat, ko wasu ababe daga cikin dai munkirai. To wannan wani abu ne daga waje, ba daga cikin gida ba. Imma an yakuna bi sababi su'i tarbiya, ko dai ya zamanto mummunar tarbiya ce iyayen suka bashi, au ihmali fiha, ko kuma sun yi sakaci a wurin tarbiyyan, au bi mu'athiril khariji min ashabi su'i au ghairihim min al-khulata, ko kuma wani al'amari ne na daban ya tasirantu da abokanai na waje, mugayen abokanai, abokanan da ba na ƙwarai ba, waɗanda yake yawan haɗaka da su yau da gobe, suna yawan zama tare, to wurinsu yakan je ya koyo irin waɗannan munanan ɗabi'u. Amma ba wai haka Allah subhanahu wata'ala ya ƙage halittarsa ba ya zamanto ɗa ba na ƙwarai ba tun wato ko ainihin bugun farko. Sai mala ya ce wali ahamiyati hadhihi al-amana wa idamiha adhkuru huna ahammir raka'iz wal usus allati yanbaghi ala kulli walidin an ya'taniya biha liyatahaqqaqa lahu hadha al-matlab an-nabil wal maqsad al-jalil. Mala ya ce dan mahimmancin wannan amana da girmanta, to zan dan ambaci wasu wato ko ainihin dashe a nan gurin, ko kuma a ce wasu usullai, wasu asasi, wasu wato ko ainihin foundation waɗanda ya kamata dukkanin iyaye su ba su kulawa, su tabbatar da sun tsaya tsayin daka gurin wato ko ainihin ba da kulawa ga 'ya'yansu, don yaran su dace da wannan abin da ake buƙata mai kima, mai daraja, mai matuƙar mahimmanci, da kuma ababen da dukkan aka ƙudurce ko ake nufi mai ainihin kyawu. Abu na farko shine ikhtiyaru zauja saliha, zaɓen mata ta ƙwarai. Asalin farko wurin gina tarbiyya yana farawa ne daga ina? Daga zaɓen mata ta ƙwarai. Yayin da aka ce zaɓen mata ta ƙwarai, wannan ana fuskantar zancen ne zuwa gawa mazaje. To su kuma matan sai mu ce ki kasance ta ƙwarai don a zaɓe ki. Ina fatar an fahimta. In kika zama ta ƙwarai sai a zo a zaɓe ki. Yayin da baki zama ta ƙwarai ba, ba za a zaɓe ki ba. Ko da mutumin da ba na ƙwarai ba ne ba, idan ya tashi neman aure, ina yake zuwa? Wurin ta ƙwarai. Bai taɓa cewa ni ina son in kun ga wadda tafi kowa fitsarewa ba a kawo min ita yin aura. Da wanda ya faɗi wannan sai ya ce duk inda kuka ga wadda tafi kowa zama ustaziya ustaziya canza ne. Ashe kowa yana buƙatar ya zama me? Ya zama wato ko ainihin mutumin ƙwarai. Shi yasa malam ya ce inna min awwal raka'iz fi tarbiya ikhtiyar zauja saliha. Yace yana daga cikin dashen farko a cikin tarbiya shine zaɓen mace ta ƙwarai. Wa haza yakunu qabla an turzaqu bil aulad. Wannan kuwa tun kafin ma Allah ya ba da arzikin 'ya'yan. Fa alayka an tajtahida fi ikhtiyar zawja ma'rufatin bil istiqamati was salah wa taqwa. Yace lallai ka tashi tukuru, ka dage kai mai sauraro wurin zaɓen mace ta ƙwarai wacce aka santa da istiqama. In ta ce gabas gabas ne, in ta ce yamma yamma ne, ba ta taɓa canzawa daga bin fitira da tsayawa tsayin daka wurin fuskantar addini. Haka nan macen da aka santa da mace ta kirki, sannan macen da aka santa da takawa. To maza su dage wurin yin wannan. Ashe kenan kamar ana kira ga mata su zama me? Su zama masu istiqama, ma'ana mata su zama masu istiqama, su zama mata na ƙwarai, kuma su zama masu takawa. Shi sama ya ce li'annaha satakuna aunan laka ala tarbiyatihim, domin za ta zamanto mai taimako gare ka wurin tarbiyyar 'ya'ya, wa ta'dibihim, da kuma ladabtar da su, wa tanshi'atihim, na wato kwanin tanshi'atu saliha, za kuma ta tayan maka da yaran, yaran su tashi tashi na ƙwarai. Wa hatta law lam ta'in az-zawjatu salihah fi tarbiyati al-abna fa innaha lam takun dararan alaihim fi dinihim wa akhlaqihim. Yace kai hatta ma koda bata kasance mai taimakon ka ba gurin yi ma yaran tarbiyya, to ba za ta zamanto dai mai cutatarwa ba wurin addinin su da kuma ɗabi'unsu ba. Inda za ta kame hannunta ta ce ba za ta sa hannu wurin tarbiyyantar da yara ba, kasancewarta ta ƙwarai, to kuma ba za ta sa hannu wurin cutatar da yaran ba. Jama'a an fahimta? Ashe kenan samun mace ta ƙwarai, ki zama ta ƙwarai, wata kyauta ce daga Allah subhanahu wataala da ke ba mazaje. Saboda haka kullum ki zama ta ƙwarai tubalin farko ne wurin gina tarbiyyar 'ya'ya. ولهذا جاء الحث من نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام على اختيار المرأة ذات الدين. Don haka dai Wato ko kwadaitarwa ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wurin zaɓen mace ma'abociya addini. Manzon Allah ya ce tunkahul mar'atu li arba'in: limaliha wa li hasabiha wa li jimaliha wa li diniha, fa zafar bi dhati dini tarbati yadaka. Manzon Allah ya ce ana auren mace dan abu huɗu: dan dukiyarta, dan matsayinta, dan kyanta, dan addininta. To ku mazaje, ku tashi tukuru, ku tsaya ku zaɓo mata na ƙwarai ma'abuta addini dan ku zamanto kun huta, sai zamanto babu wani abu da zai wato ko ainihin shafe ku. Abu na biyu shine addu'a. Lallai idan Allah subhanahu wataala ya azurta ka da mace ta ƙwarai, to kuma sai ka dage tukururin addu'a Allah ya azurta ka da zuri'a ta ƙwarai. Wa inna min ahammi hadhihi raka'is, yana daga cikin waɗannan dashe mai mahimmanci, addu'a lil abna, yi ma 'ya'ya addu'a. Wa hadha du'a yakunu qabla maji'ihim wa ba'dihim. Wannan addu'a ana yi tun kafin a samu 'ya'yan, kuma akan yi ko bayan an samu 'ya'yan. Fa yad'u walidani an yarzaqahum Allahu subhanahu wa ta'ala dhurriyatan salihah. Iyaye su tashi tukuru wurin yin addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta su da zuri'a ta ƙwarai. Wa yad'u aidan lil auladi ba'da an yarzaqahum Allahu bihim bil hidaya was silahi wal istiqama wa thibati ala diyanati uswatan bil anbiya'i alaihi salatu wassalam, kama akhbarana Allahu azza wa jalla an khalilihi Ibrahim alaihi salam annahu qala rabbi habli min as-salihin, wa qala aidan rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati. Wa qala Zakariya alaihi salam, wa hunalika da'a Zakariya rabbah, wa hunalika da'a Zakariya rabbah, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Mala yake cewa lalle wannan yana daga cikin al'amari mai matuƙar mahimmancin gasken gaske, iyaye su tashi wurin yin addu'a bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta su da 'ya'ya, sai su roƙan ma 'ya'yan Allah ta'ala ya shiryar da su, Allah ya sa su zama na ƙwarai, Allah ya sa su zama masu tsayuwa akan digadigansu, Allah ya sa su zama masu tabbatuwa a cikin addinin, koyi ga annabawa, amincin Allah ya tabbata a gare su, kamar yadda Allah ya ba mu labari game da Annabi Ibrahim. Yana daga cikin addu'arsa yana cewa rabbi habli min salihin, ya Ubangiji kai min baiwar daga zuri'ata, kai min baiwar mutanen ƙwarai. Wani wurin kuma ya ce rabbi ja'alli muqimas sala, ya Ubangiji ka sanya ni in zan mai tsayi da sallah. Sai ya ce wa min dhurriyyati, ya Ubangiji a sanya zuri'ata ma su zamanto masu tsayi da sallah. Zakariya alaihi salam yana daga cikin abin da ya ce hunalika da'a Zakariya rabba, Allah ya ce nan take kuma Zakariya ya kira ubangijinsa, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ya Ubangiji kayi min baiwa daga wurinka ta zuri'a mai kyau, innaka sami'u du'a, don kai mai jin addu'a ne. Wa min du'a'i ibadar Rahman alladhina imtadahahum rabbul alamin qawluhum, na daga cikin addu'ar bayan Allah na ƙwarai waɗanda Allah ya yabe su, na daga cikin addu'ar da suke suna cewa rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waja'alna lil muttaqina imama. Ya Ubangiji kai mana baiwa daga cikin matanmu, hakanan daga cikin zuri'anmu, ka sanya waɗanda za su zamanto sanyin zukatanmu, farin cikinmu, su zamanto haske ga idanunmu, kuma ka sanya mu wata ko jagorori ga masu takawa. Wa min ni'matillahi wa karamihi an ja'ala Allahu azza wa jalla da'watal walid li auladihi mustajaba. Yana daga cikin ni'imar Allah subhanahu wataala da karamcinsa ya sanya addu'ar iyaye da suke ma 'ya'yansu addu'a ce karɓaɓɓiya, la turad, addu'a ce da ba a mai da ita. Kama thabata an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, kamar da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce thalathun thalathu da'awatin mustajabat, addu'o'i uku ana amsan su, la shakka fihin, manzo Allah ce babu kokonto a ciki, addu'a guda uku ana amsa. Da'watul walid, addu'ar uba ko uwa da za su yi ma 'ya'yansu. Wa da'watul musafir, addu'an matafiyi ya roƙi Allah game da wata buƙata tashi ko ta waninsa. Wa da'watul mazlum, hakanan addu'ar wanda aka zalunta, shi ma ba a mai da ita, domin Allah subhanahu wataala ya haramta zalunci a kansa kuma ya sanya shi haramun ga ainihin cikin al'umma. Wa mimma yanbaghi tanbihi alaihi fi hadha al-maqam aidan, yana daga cikin abin da ya kamata a faɗakar a daidai wannan gaba a wannan wuri, yana daga ciki cewa annahu alal walidain, akwai ga wasu daga cikin iyaye an yi hadira min addu'a'i ala auladihim bishar, su kiyaye roƙan ma 'ya'yansu mummunan addu'a, la siyama fi halil ghadab. Malai ce musamman ma a lokacin da suka yi fushi. In kin yi fushi kada ki furta wata kalmar da zaki dawo kina da kin sani kuma. Fala yasta'jila bid-du'a'i ala auladihima, Kada iyaye su yi gaggawan addu'a ga 'ya'yansu, fa yustajaba da'watuhuma, sai ya amsa addu'ar tasu, summa yandama ba'da zalika nadamatan shadida, sai kuma su yi nadama bayan sun yi wannan addu'a, nadama kuma mai tsananin yawa. Wato ko a kiyaye baki lokacin da aka yi fushi. In an yi fushi sai a yi ƙoƙarin mallakar zuciya, kuma a mallaki mai, a mallaki harshe, domin kada ya furta abin da za a yi nadama a ciki. Faqad hadharana rasulul karim min dhalika faqal: la tad'u ala anfusikum wa la tad'u ala auladikum wa la tad'u ala amwalikum, la tuwafaqu min Allah sa'atan yus'alu fiha ata'an fayustajabu lakum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na daga cikin abin da ya gaya mana cewa kada ku roƙi ma kawunanku bala'i, kada ku roƙan ma ƴaƴanku bala'i ko musiba, kada kuma ku roƙan ma dukiyoyinku, domin ana gudun kada ku roƙi Allah subhanahu wataala haka ya zanto ku dace da wata sa'ad da ake roƙon Allah a wannan lokacin, kuma Allah ya amshi waccan addu'ar da kuke, kuma ku dawo kuna da dama. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce: wa yad'ul insanu bisharri du'a'ahu bil khair wa kana al insanu ajula. Dan adam yakan yi addu'a sharri ga kansa kamar yadda yake yi irin addu'a alkhairi, saboda dan adam ya kasance mai ajula, dan adam mai gaggawa ne, dan adam akwai gaggawa ƙwarai da gaske. Saboda haka a kiyaye wannan. Wa qala Qatada rahimahullahu: yad'u ala malihi fayal'anu malahu wa waladahu, walau istajaba Allahu lahu la ahlakahu. Yace yana magana akan waccan aya, wato ko na wa yad'ul insan, yake cewa shine mutum yayi ma kanshi addu'a, wato ko yayi ma dukiyarsa addu'a, sannan ya la'anci dukiyarsa, ya la'anci ɗansa, da kuma za a amsa masa irin waɗannan addu'ar kuma sai ya dawo yana nadama, da sai ya halaka. Saboda haka dai mutum ya kiyaye ma kanshi mugunyar addu'a. Allama Abdurrahman Sa'adi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala yana daga cikin abin da yake cewa a cikin littafin sa Taysirul Karim al-Mannan: wa hadha min jahalil insan. Yace wannan yana daga cikin jahilcin mutum. Wa ajalatihi, yana daga cikin gaggawarsa, haifu yad'u ala nafsihi, yadda yake ma kanshi addu'a, wa auladihi, ya ma 'ya'yansa addu'a, wa malihi, ya ma dukiyarsa addu'a, bishar, da sharri, inda al-ghadab, a lokacin da ya fushi, wa yubadir bi zalika du'a kama yubadir bi du'a fil khair, sai ya gaggawa wurin yin wannan addu'ar kamar yadda yake sauri da gaggawa wurin yin addu'ar sa ga alkhairi. Yana da matuƙar muhimmanci kiyaye wannan, yana da matuƙar muhimmanci kulawa da baki a lokacin da aka yi fushi. Maimakon a yi ma yaro mugunyar addu'a, to sai a yi masa kyakkyawar addu'a, irin kalaman Allah ya shirye ka, Allah ya baka damar ka gyara, Allah ya kaza, da irin waɗannan kalmomi haka. Ikhtiyarul asma'u tayyiba, wato ko zaɓen sunaye kyawawa masu kyau masu daɗi a sanya ma yara. Min al'umur allati tu'inu fi tarbiyati al-abna tarbiyatu saliha an yakhtara al-walidani li auladihim al-asma'ul hasana at-tayyiba. Yana daga cikin wato ko al'amurra da za su taimaka wurin tarbiyyar yara, tarbiyya ta ƙwarai, a tarbiyyantar da su su zamanto na ƙwarai, shine iyaye su zaɓan ma 'ya'yayensu kyawawan suna masu kyau masu daɗi, allati tarbituhum bi ta'atillahi azza wa jalla, sunan da daga jinsa zai dabaibaye yaron ya ɗaure shi gurin bin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka an tusammiyahu, kaman ka kira yaron da suna Abdullah wa Abdurrahman wa Muhammad wa Saleh wa haka za dai irin wannan sunaye, sa mai Abdullah, Abdurrahman, Muhammad, Saleh wa na wa hadhihi al-asma'ul hasana, da musamman wato ko kwatankwacin ire-iren waɗannan kyawawan sunaye, allati tudhakkiruhu birtibatihi bis salahi wal ibada wa bima yuhmadu alai, wanda suna ne da zai tuna ma yaron cewa daga an kira sunan ya gane, an ce Abdullahi ya gane shi bawan Allah ne, sai ya tuna mai cewa lallai wannan bauta ce, ni bawa ne ga Allah subhanahu wataala, sai ya zama ɗa na ƙwarai, sai ya dage wurin ibada, kuma sai a gode masa game da wannan. Fa yakunu fi hadha ta'thirun alaihi galiban, hakan sai ya zamanto yana da tasiri gare shi mafi rinjaye. Wa kama qila li kulli rajulin min ismihi nasib, kamar yadda ake cewa kowane mutum yana da wani ɗan kaso na cikin sunansa. Idan ka ji an kira sunan mutum Awwalu, to duk inda zaki je ki dawo zaki ga na ɗaya yake yi. Ina ba ta an fahimta. A ko ina tserewa yake yi, a karatu ma sai ki ga yafi kowa. Ko ba ku fahimta ba a majalisin, ko ba ku gane haka ba? Yawwa, duk inda kuka ga an kira mutum to akwai kaso na sunan shi. Jama'a an fahimta? Wannan yana da kyau a fahimci wannan. An gane ko? Wasaha an nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, inna ahabba asma'ikum ila Allah Abdullahi wa Abdurrahman. Yana daga cikin mafi soyuwar suna a wurin Allah subhanahu wa ta'ala shine Abdullahi da Abdurrahman. Wa min al-munasib an yubayyana al-walad walidu li waladihi ma'ana ismihi. Yana daga cikin kuma abin da yake da kyau, abin da ya dace, Ke uwa, ki bayyana ma yake ma'anar sunanta. So da dama sunayen da muke sa ma 'ya'yanmu wasu ba mu san ma'anarsu ba. An gane ko? Wani ya kira ni yana Abuja, babban hamshaki ne, an samu karuwa, ya tura min text, alga mala an samu karuwa, a sa ni cikin addu'a. Na ce alhamdulillah, Allah ya raya, na masa addu'a da ya kamata. Sai na ce me aka samu? Sai ya ce a sunan wani malami na nan da yake karatu a tashar wato ainihin Saudiya. Na ce waye sunan? Ya ta tunawa, ya ta tunawa, ya ce wani dai mu'aiki. Na ce oh, Mahir al-Mu'aikili. Ya ce eh, Mu'aikili ɗin nan shi na saka. Na ce to ai Mu'aikili ai wata anguwa ce a cikin garin Makka. Ina ba ta an gane, kaman ke ce ki haifi ɗa sai ki sa mai suna Magume. Ina ba ta an fahimta. To saboda haka yana da kyau a riƙa fahimtar sunan da ake sanya wa 'ya'ya. Sai a haifi a ce me sunanta, a ce sunanta Hamamatu, tantabara kenan. An gane ko? Ko a koma sanya ma 'ya'ya sunayen kayan marmari, kira wata ya katsin abarba, abin nan kankana. An gane ko? Haka dai da ire-ire irin waɗannan sunaye. Saboda haka a kula da kyau kuma a gaya ma 'ya'ya ma'anar suna. Baba, mai ma'anar suna na Abdullah? Ka ce to Abd bawa ne, Allah kuma shine khaliqu wannan abd ɗin. Saboda haka kaunuka cewa kai ne abd, to kana ƙarƙashin da baibayi na Allah subhanahu wataala. Ka masa bauta, sallah, ka masa azumi, ka masa kaza, ka masa kaza, dan kai bawa ne. Ka san bawa ba ana ɗaura mai wani abu a wuya ana jan shi ba, ana sa shi aiki? Eh baba, haka ne. To kai ma Allah ya jawo ka da wuya, igiya, ya sa ka sallah, ya sa ka azumi, ya sa ka zakka, ya sa dan in kai mai kyau sai ya sa ka aljanna. Sai ki ga yaro ya fahimci sunan shi. An gane ko? Amma a daina bin zamani, me sunan yaro ai ta duk sai kin haɗa kagulasan da ina ina, duk ana ta ƙoƙarin mutum yana faɗin sunan kuma yana amai. Ina fata an fahimta. To a riƙa sanya sunaye ga sunan masu kyawu waɗanda za su dace. To yana da kyau, malam yake cewa yana da kyau ga iyaye su gaya ma 'ya'yansu sunaye, wa wajahu ƙaunu hadha al-ismu mahbuban lillah. Wato ko sannan kuma a gaya ma yaro cewa wannan sunan ga yadda Allah yake son sunan. Yana da matuƙar muhimmanci a wannan. Fa masalan in kana ismuhu Abdullah, misali idan sunan yaron Abdullahi, taqulu la, sai ka ce da wannan yaron anta Abdullah, kai bawan Allah ne, kai sunanka Abdullahi, alladhi khalaqaka wa awjadaka wa an'ama alayka bi hadhihi ni'ma al-kathira. Allah shi ya halicce ka, shi ya samar da kai, shi ya maka waɗannan ni'imomi masu yawan gaske, wallati tastalzimu minka an takuna shakiran wa muti Allah, wanda kuma ya kamata ya lazumce ka, kusan wajibi ne a gare ka ya zamanto ka kasance mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai biyayya da da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, tunda shi ya kira ka da wannan suna Abdullah, kai bawa ne a gare shi. Wa nahwa hadal kalam, da makamantan irin waɗannan zantuttuka. Gaba ta gaba shine al'adul, adalci. Wannan ko gaba ce da koda ba a faɗi komai akan ta ba, wata ko a hankalce ma kun san cewa adalci abu ne da ake buƙatarsa. Shi yasa ba ma a cikin musulunci ba, hatta a addinin da ba musulunci ba ma suna kira zuwa ga ai adalci, don ku gane mahimmancin shi adalci. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka adalci abu ne da Allah subhanahu wataala ya kira a yisa. Malam yake cewa inna min raka'izil azima, yana daga cikin waɗannan wata ko ainihin ginshiƙai masu girma, yana daga cikin waɗannan dashe-dashe da ake yi wurin tarbiyyar 'ya'ya masu girma, fi tarbiyatul abna, wato ko cikin tarbiyyar 'ya'ya, al'adul bainahum, shine yin adalci tsakanin su yaran, wal bu'd an al-jawr wal haif wal dhulm, sannan a nesanci zalunci kai tsaye, a nesanci zalunci, yi ma wancan abu ba a yi ma wancan ba. Fa innal ab idza lam ya'dil baina abna'ihi awjada bainahum al adawa wat tahasud wat tabaghud. Domin uba idan har bai yi adalci tsakanin 'ya'yansa ba, to ƙin yin adalcin kan sabbabantan ma 'ya'yansa su koma suna ƙiyayya, su koma suna hasada ma juna, su koma kuma suna wato ko ainihin adawa da juna. Wannan sakamakon sakaci da uba yake yi na rashin yin adalci ga ainihin 'ya'ya. Wa amma in Harisa alal adl bainahum kana dhalika min a'zami asbab tawaddihim wa mahabbatihim wa barrihim. Amma idan yayi ƙoƙarin yin adalci tsakankanin su, to wannan zai zamanto mafi girman sababi da zai sanya wato ko ainihin su kasance wuri guda, su kasance suna son junansu, kuma su kasance suna yi masa da'a. Wa qad jaa fi sahih al-Bukhari, ya zo a cikin littafin Imam al-Bukhari, an Nu'man bin Bashir, daga babban sahabi Nu'man bin Bashir, anna abahu nahalahu ardan, babansa ya bashi gonar wani dabino haka, ya bashi kyautar wata gona.
Wa anna walidatahu talabat min abihi an yushhida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala dhalika. Sai uwarsa ta ce to ya kamata baban ya je ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan kyautar da ya maɗansa. Falamma atar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala la, lokacin da ya zo gurin manzon Allah sai ya ce da shi, a ataita sa'ir waladika, ka bai wa sauran ragowar 'ya'yan naka yadda ka ba wancan ka ba su, mithla hadha, kwatankwacin abin da ka ba wannan ka ba sauran? Qala la, sai ya ce a'a. Qala alaihi salatu wassalam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fattaqullaha wa adilu baina auladikum, wato ku ji tsoron Allah, ku riƙa adalci, ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku mana. Ka ɗauka ka ba wancan ba ka ba wancan ba, ai ka haddasa fitina a tsakani. A nan akwai wani ɗan tambihi kaɗan. Idan ka sanya wani abu don ka hazzuka yaran ko ka zaburar da su gurin yin wani abu da ake buƙata a addini ko a shari'a, to wannan babu laifi ga wanda ya ci sai ka bashi. Wannan yana kwaɗaitar da wanda bai samu ba ya dage shi ma nan gaba ya samu. Misali, ka sai wani littafi ka ce to duk wanda ya na ɗaya a aji misali zan bashi kyauta, sai wani ya yi na ɗaya ba tare da ka ayyana wane zaka ba ba, su biyar ko su kaza, sai ki ɗauka ki ba su. To wannan babu laifi, bai shiga cikin wato ko ainihin a wancan magana ba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba. A wata ruwaya ma ya ce la ashhadu ala jawrin, ba zan yi shaida akan zalunci ba, domin in ka ba wasu baka ba wasu ba, wannan tamkar ka yi zalunci ne, saboda haka ba zan yi shaida akan haka ba. Wa fi riwayati inda Muslim, a wata riwaya a wurin Muslim, anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala la, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, ayasurraka, yanzu zai maka daɗi, an takuna ilaika fil birri sawa, ya zamanto su yi maka da'a dukkaninsu, da'ar da za su yi maka zamanto iri ɗaya ce? Qala bala, sai ya ce eh. Qala, sai ya ce fala idan, ya ce to in haka ne ko ba zan yi wato ko shaida akan wannan abin nan ba, ko kuma fala idan ya zamanto a'a, to in haka ne kai adalci tsakaninsu, yadda ka ba wancan shi ma wancan ka bashi. Mala ya ce fa hadha tahdhirun min al-hayf wa dhulm bayna al-awlad, wannan gargaɗi ne ko shakka babu, wato ko jawo hankali ne, jan kunne game da zalunci tsakanin 'ya'ya, wa bayanun lima yuwarrithuhu min al-uquqi wa adam al-bir, da kuma bayani akan abin da rashin yin adalcin ke haifaswa na saba haƙi da kuma ƙin yin biyayya, wa taqatu, da kuma yanke sada zumunci da zai iya haddasuwa a tsakani, wa tahajur bainal ikhwan, da kuma wato ko ƙauracewa tsakanin 'yan uwan juna. Wannan yana daga cikin abin da wato ko ƙin yin adalci wato ko ke haifaswa tsakanin yara. Gaba ta gaba, arrifq war rahma, ya zamanto kina da tausayi, kina bi, kina sassautawa wurin kula wurin al'amarin 'ya'yanki, kuma kina da tausayi, kina da jinƙai wurin kulawa da al'amarin yara. Kada ki zamanto mai tsauri, kada ki zamanto kullum faɗa da yaran, kullum zagin su, kullum kaza, kullum kaza. Wannan ba hanya bace ta tarbiyya. Shi yaro kullum idan ya ga ya shiga takura, to fa hakan kan sa ma ya kangare. In kina yawan duka, komai duka, komai duka, to yakan sa ya saba da dukan, sai ya ce zan yi ba dai a duke ni ba ne ba, to a duke ni amma sai na yi, ko wani abu makamancin wannan. Wa min raka'iz tarbiyatul abna ar-rifq wal lutf bihim, yana daga cikin wato ko raka'iz cikin tarbiyyar yara shine wato ko sauƙaƙawa da kuma bin wato ko al'amarin yaran a hankali, sai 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 da sannu da sannu, wa mu'amalatahum, da kuma mu'amalantar yaran bin rahmati wal ihsan, da tausasawa da kuma kyautatawa, wal hadar wal bu'd anil gilza wa shidda wal jafa, kuma mutum ya kame, ya kiyaye, ya nisanci tsanantawa, ya nisanci kausasawa, ya kuma nisanci wato ko ainihin yin jafa'i kai tsaye. Fa inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu, domin sassautawa baya kasancewa a cikin komai face ya ƙawata shi. Wala yunzu min shay'in illa shanahu, kuma ba za ka cire sauƙi ko sauƙaƙawa a cikin koma menene ba face sai kaga ya muzanta wannan abin, sai ya maida shi abin da baya da kyawu. Wa hadhihi rahama war rifq yajibu an tabda ma al aulad منذ sigarihim, wannan tausasawar da bi a hankali din, to wajibi ne a fara yin su tun yara suna ƙanana, wato ko ainihin tun suna ƙanƙanana, wasu wato ko ainihin girma ba. Wa nu'umatu atfarihim, wato ko tun suna ƙanana ba su tashi sun girma ba, tun kafin su kai wani lokacin da kila a lokacin da kike so ki hakan kuma ba za ki samu daman yin haka a gare su ba. Wa tamdi wa tastamirru ma'ahum, sannan ki ci gaba, abin ya ci gaba da gudana tare da yaran. Fa innaha sababun liqurabil abna'i min abaihim, wannan yana daga cikin hanyoyi da kan sa yara su kusanci iyayensu, wa mahabbatihim lahum, kuma su so iyayensu. Wa ma wujud hadha alqurb wa hadhihi almahabba yusahhilu tawjih al-abna'i ila alkhair.
In aka samu wannan soyayyar, aka samu wato ko ainihin wannan kusancin, to hakan sai ya sauƙaƙe fuskantar wato ko iyayen zuwa ga alkhairi, wa taisirin wa tatayassaru nasihata lahum, sannan kuma sai ya zamanto an samu sauƙin yin nasiha zuwa gare su. Wa kadhal istijabatihim wa qubulihim laha, haka nan kuma sai ya zamanto za su iya karɓar wannan nasihar, kuma za su iya amsa kira idan an kiranye su su zo su bi kaza za su bi, idan an ce su bar abu kaza za su wato ko ainihin bari. Na kamar lokaci da ɗan hararan mu, muna da lokaci? Na'am. وقد تكاثر النصوص من السنة النبي صلى الله عليه وسلم ببيان هذه الركيزة، فقد جاء عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قبل حسن بن علي والأقرع بن حابس جالس عنده، فقال: إن لي 10 من الولد ما قبلت منهم أحدا. Wato yana daga cikin nasoshi da yawa na shari'a daga Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, duk sun zo sun yi bayani akan wannan dashe da ya kamata a yi karan farko wurin tarbiyyar 'ya'ya. Yana daga cikin abin da ya zo a sunna hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisin Abi Huraira, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sumbanci Hassan ibn Ali a lokacin Aqra ibn Habis yana zaune a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce: "Ni kam ina da yara guda 10, amma tunda nake ban taɓa sumbantan ɗaya daga cikinsu ba." Fa nazara ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa qala: "Man la yarham la yurham." Sai manzo Allah ya kalle shi sai ya ce: "Dukkan wanda baya jin kai, baya tausasawa, to shi ma ba za a yi jin kansa ba, kuma ba za a tausasa masa ba." Wa an ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha, hadisi ya tabbata ko ya inganta daga Aisha ummul mu'minin, qala, take cewa: ja'a arabi ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wani balarabin kauye ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa qala, sai ya ce: "Tuqabbiluna sibyan, kuna sumbantan ƴaƴa kuwa?" Wato ya zo yana tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shin ko kuna sumbantan ƴaƴanku? Falamma nuqabbiluhum fama nuqabbiluhum, ya ce amma mu ba ma sumbantin su. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Awa amliku laka an naza Allahu min qalbika rahama? Awa amliku laka an naza Allahu min qalbika rahama?" Yanzu zaka so, ma'ana zaka so ya zamanto in mallaka maka, ko kuma ya zamanto zaka so a ce Allah subhanahu wataala ya sance rahama a cikin zuciyarka, kai yanzu zaka so haka? Ma'ana ba zai so hakan ba. To in dai ba za ka so Allah ya cire rahamarsa a cikin zuciyarka ba, to ya kamata kai kuma ka riƙa tausasa ma yara, ki riƙa jinƙansu, kina tausasa musu, kina bin su wato ko ainihin da ainihin mu'amalanta mu'amala ta ƙwarai. Gaba ta gaba, annusu wa taujih, ya zamanto ana yi ma yara nasiha, kuma ana karkatar da su, ana fuskantar da su zuwa ga abin da ya dace. Kada a ƙyale yara haka kawai ba tare da ana musu nasiha ba. Kada a ƙyale yara haka kawai ba tare da ana nuna musu ku bi nan ba, kada ku bi nan, ku yi kaza, kada ku yi kaza ba. Wa aidan min raka'iz tarbiyatul abna al'azima almudawamatu ala nushi wa tawjih. Haka zalik yana daga cikin wato ko ababen da suke dashe ne wurin tarbiyyar 'ya'ya shine dawwama wurin yin nasiha da dawwama kuma wurin fuskantar da yara abin da ya dace, la siyama ila ma'alil umur, musamman ma a fuskantar da yara zuwa ga ababe da suke da kima, suke da daraja, ababe masu girma, wa makarimul akhlaq, da ababe da suka shafi ɗabi'u na ƙwarai. Bada'an bi ta'alimul aqaid addiniya, farawa da koya ma yara aqidu na addini, wa fara'idul islam wa arkani, sannan a koya musu abin da suke wajibai da farillai na musulunci da kuma rukunai na musulunci, wa sa'irul awamir shar'iyya, da kuma sauran wasu umarni umarni na shari'a. Wannan yana da matuƙar muhimmanci a koya ma yara wannan. Wa kaza inda zajar wa tahdhir, haka nan lokacin tsawatarwa da lokacin yi ma yara faɗa, yabda'u bil kaba'ir min adh-dhunub, sai ki fara da tinkaran ababen da suke manya-manyan zunubai ne da kika ga yaro ko yarinya sun fuskanta, sai ki fara taɓa wannan, wal atham, da sauran zunubai ko laifuffuka, wasa'iril manahi ash-shar'iyya, da kuma sauran ababe da shari'a suka hana. Haka dai ake farawa wurin babin tartibul aulawiyat, a fara da na sama-sama wanda shine ake abin nan. Idan kika ga yaro ya ɗibi hanyar shirka, sannan kuma ga ya can yana zunubi, to sai ki ƙyale zunubin tukuna, ki tinkari wannan harkar shirka tukuna, ki tabbatar da kin saita tauhidin, sannan wato ko ainihin a dawo ma wancan, domin karkari wancan Zai shiga wutar amma ba zai dawama ba, amma in ya mutu mushriki kuma zai dawama a cikin wuta, ba zai fita ba. Wannan yana daga cikin ababen da ya kamata a ba su kulawa ƙwarai da gaske. Fa hazil umur yajibu an yakuna laha nasibul akbar min tawjih wa nus. Wannan al'amura ko shakka babu yana da matuƙar mahimmanci, wato ko wajibi ne zamanto akwai rabo mai girman gaske wurin fuskantar da yara da kuma nuna musu ababen da ya kamata su yi. Wa ba'daha yaltafitu alwalid wal walida ila ghairiha min al umur. To bayan an gama wannan, sai kuma uwa ko uba sai su karkata kuma su juya zuwa ga wasu al'amura kuma allati yuslihu biha halu abna'ihim fi dunya min al mat'am wal malbas wa ghairiha. Sai su fuskanci kuma wasu ababe da za su ƙara getta wa yaro saiti wurin zama ba tare da yayi kwaɗayi wurin wani ba, ko yayi tunanin in je can in samu, a'a, ya tsaya gida ba tare da yayi abin nan ba, na abin da zai shafi maslahohi wurin yaran, abin da ya shafi abincinsu, a tabbatar da ana ba su shi akan kari, kuma abin da ya kamata a ba su din kuma a ba su mai tsarki, kuma a ba su halal misali. Sannan da abin da ya kamata su sa na sutura, a tabbatar da ana wadata su da isasshiyar sutura ta yadda ba za su je bara ba ko su je neman haka a gurin wani ko a gurin wasu. Wa min alwasaya albaliga annafi'a almusaddada ma dhakarahu Allahu azza wa jalla fi kitabihi an Luqman al-Hakim حينما وعظ ابنه في سورة لقمان حيث بدأ معه بالتوحيد. Yana daga cikin wasiyoyi gamsassu kuwa waɗanda suke wasiya ce masu amfani, wasiya ce mai kyau wacce take tabbatacciya, dogaggiya, mai kakkiya, wasiya da take lafiyayya, shine abin da Allah subhanahu wataala ya ambata a cikin littafinsa wurin kissar Luqman lokacin da yake maɗansa wato ko ainihin wa'azi, kamar yadda ya zo a cikin suratul Luqman, lokacin da ya fara da tauhidi karan farko. An gane ko? Wasanna bil awamir bil amr bil birri walidain. Sannan kuma abu na biyu sai ya biyo bayan wato ko ainihin tauhidi, sai biyayya ga iyaye ya biyo baya. Wa ba'daha nabbahu ala ihadatullahi azza wa jalla bi khalqihi, wa fi dhalika isharatun lidarurati muraqabati Allah azza wa jalla fi jami'i af'alihi min thumma hathahu ala iqamati salati allati hiya a'zamu al-a'mal al-badaniyya, wa khatama wasiyatahu bitanbihihi ala jumlatan min rafiq al-akhlaq wa ma'ali al-umur. Qala tabaraka wa ta'ala, fa dhakara al-ayat. Wato ko yake cewa bayan yayi wannan, ya ambaci abin da ya shafi tauhidi, ya kuma abin da ya shafi faɗi abin da ya shafi biyayya ga iyaye, sannan kuma ya faɗakar da yaran game da abin da ya shafi wato ko abin da Allah subhanahu wataala ya kewaye shi da shi na ɗabi'u kyawawa, ya kuma ya masa nuni ga ababen da suke buƙatuwa a gare shi na ya kula ga Allah subhanahu wataala a cikin dukkanin al'amuransa, sannan kuma ya kwaɗaitar da shi wurin tsaye da sallah, kamar yadda sallah ta zamanto mafi girman wato ko ainihin ayyuka na jiki, sannan kuma ya cika wasiyarsa da faɗakar da yaron akan wasu ɗabi'u kyawawa da kuma ababe da suke masu kima, masu girman gaske. Sai ya kawo ayoyi ga su kamar haka: wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun azim, wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilay thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakharatin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latiful khabir. Ya bunayya aqim as-salah wa amur bil urf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min 'azmi al-umur. ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Waɗannan su ne ayoyin da malam ya kawo, wanda lokaci ba zai ba mu dama mu fassara su ba, sai a darasi na gaba insha Allah ta'ala malam zai ɗora. A nan za mu tike insha Allah tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ka ba mu lada. Abinda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, a yi haƙuri. Sauri sauri wani lokaci kan sa mutum ya tsallake ko ya tuntuɓe ko ya abin nan. Duba ga ina ta ɗan ƙoƙarin in ɗan ci rabi, malam kuma ya zo ya ƙarasa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa, Allah ya datar da mu. Zan tuke a nan. Aqulu ma sami'tum wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Hadha wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka malam da alkhairi. To malam ya ce Dama waɗannan ayoyin nake jira a kai ƙarshe in ce to malam, wannan shine phase 1, haka saura phase 2, ba wanda zai ƙarasa wannan in ba malam da kanshi ba, haka ne? Saboda haka yanzu ma to ba zan mai wanda ne mai wancan karan ba. Yanzu ku sa alama ku tsaida inda malam ya tsaya, zai zo waɗannan ayoyi da ya karanta su, malam zai zo ya mana tafsirinsu ne, ya je ya rakkazo mana tafsirinsu ɗaya bayan ɗaya, saboda ana karanta raka'iz ne fi tarbiyatul abna. To ya rakkazo tafsirin waɗannan ayoyin ya zo su kaɗai karatun rana ɗaya, sannan sai mun bi wannan daki-daki, in karatu 100 za a yi shi zai ƙara sabi iznillah. Roƙonmu Allah ya ƙara mai lafiya kuma ya ba shi dama. Na faɗa nan majalisin shi ne, ba maganan wai za a yi wani abu ba shi zai yi ba. Allah ya sa mu dace. Shi yasa ko wucewa zai yi kawai ya mana waya kawai ce a gaya muku ku zo haka, ko maza ko mata, da safe da yamma da asuba da daddare, biyun dare zuwa uku, duk maza za su zo insha Allah. Haka ne? To malam mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gaya muku kusan jiya daren jiya malam ko rantsawa bai ba, kuma in na ce har yanzu sai dai kila ɗan gyangyaɗi da ya kila ana tafiya a mota. To don kar a saba cewa za a zo ɗin nema malam ya taho. Ina da yaƙinin ba dan nan malam zai zo ba, zai wahala a irin halin da ake ciki ma ya zuwa irin wannan. Amma Allah ya saka mashi da alkhairi. Akwai wani aikin da malam zai yi bayan sallan magariba, tsakanin magariba da isha a Tudun Jukun, wa'azi ne na maza, an jima za a yi musu insha Allah. Sai dai ina roƙon malam afuwa, ya kamata ina wurin, to amma ba su gaya min da wuri ba, kuma na riga na sanar da muna da karatun Hikmatun min Tarikh. To amma haƙuri da wannan. Sannan na biyu, abubuwa guda biyu sun zo sun haɗe man, kuma duk gayyen malam ne. A gobe da safe akwai taro wanda za a yi na Nisa'u Sunna. Sau da me? To kuma an ce an ɗauke karatun Tudun Jukun. Shikenan, bari mu muna so babu kuje. Allah ya samu dace. To insha Allah sauran sanarwa cin daga wanda suka haɗa abubuwa sun zo, na ƙara sanarwa Allah da subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.